Na warke mu wannan mutumin ya zo ya zana gabo yana wai.
Me na faruwa?
Wannan bai Allah ba ta da imani. Ta take ni ya muso biyar. Ta dirka mu ruwa nan, ta dirka mu ruwa can. Dan ita sono ya shigo gurin nan.
A dagwiwo fasa.
A'a, ba sa adagwi bane. Dan tsita ne.
Kwana nake ina sallah, ina addu'a Allah ya fito min da mahaifina. Kawai sai a yi tsalle a dire a haɗa ni da gaya min munafurci.
Babu abin da baki ma abokanai na ba.
Me na gaya maka kafin mu zo?
Yanzu a daji muna zaune lafiya, hankalin mu.
A dajin ne muke hankali kwance?
Na fa aka ta yanka raƙuma a nan garin ɗaiɗai gidan da ba.
Kai!
250 million. Waye ka ba kuɗi daga cikin gidan zuwa wurin mota?
Shi isa nake so ta abin da za a yi, mu fita da kuɗin nan daga cikin gidan nan da gaggawa.
Akwai wani abu da Bature yake cewa experience matter.
Menene experience matter?
Tunda Allah ya sa mun dafa wannan miliyan 250. Kar mai gaggawa fitar da su daga gidan nan.
Kuma san ko ne?
Idan Allah ya kai mu rana wato yau, zan tafi Maroko.
Sweet, ba mun yi magana nan da kai ba? Na ce maka halin yaran na ya canza.
Zan tafi da ke da kuma Jiniyon abin alfahari na.
Alhaji, to ni mene maka Alhaji da ba za ka tafi da ni ba saboda Allah?
Na yanke shawarar cewa zan tafi da Sabura.
Tana zaman da muka yaje jini da kai. In ana tafka ka fa ni nake ta ƙyale ka ni a zuwa mun bulalan nan fa. Sai an ba ku yadda ba ku duba bayana ku kai ka da.
Ina passport ɗina yake?
Ka duba mana, baba.
Passport ɗin yana tare da yake ko?
Eh. A'a, sweet. Ba baya jakanka?
Gashi na duba babu.
Ka manta yau da asuba ka ce duka in tattaro in kawo maka ɗaki?
Kai! Kana jina? Ku je duk inda taska ya shiga. Ku taho min da shi nan.
Zuli, kina daidai ina?
Ina cikin mota.
A, to shikenan. Je ki, zan same ki.
Dibiyo, da kai da yaranka ku same ni a gida.
Me Diyo zai maka?
Karen bana maganin zomin bana.